Kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na mu tattauna akan harkokinmu na kasuwanci, wanda RM Hausa TV a Bauchi take gabatar muku da shi. Ranka ya daɗe, masu kallo da saurare za su so su ji sunanka da sunan kamfanin ku da irin nau'in takin da kuke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Da farko sunana Rabi'u Sani. Sunana Rabi'u Sani. Ina sai da taki a nan gidan Ɗantata, Galadima Road. Kuma alhamdulillahi, ba abin da za mu yi wa Allah sai dai godiya dangane da wannan sana'a da muke yi. Alhamdulillahi, ana ta ganin ci gaba sosai a cikin wannan harkoki tun da aka fara.
Za mu so mu ji mai takaitaccen tarihin da ma ta aka ka samu kanka a wannan matsayi, faɗi tashin da aka yi a taƙaice.
To, gaskiya ne wannan. Ni ba wani dogon tarihi dai da ni ba dai dangane da wannan, tun daga leburanci muka fara. Muna cikin singa tun 2001. Muna ta yi, ana ta yi, har kuma Allah ya kawo mu wannan matsayi. Kuma alhamdulillahi, tun daga wannan lokacin ba abin da muke gani sai ci gaba akan wannan sana'a tamu. So ina cikin yin ta na daina, na tafi wani ɓangare, na kama wata sana'ar ta sai da takalma, na koma bata. Ita ma wannan sana'a, alhamdulillahi, alal aƙalla na kai shekara 8 ina yin ta. Ina cikin yin ta kuma na bari sakamakon abinci na ya ƙare a kanta, amma ita ma alhamdulillahi an samu rufin asiri da ita. Na kuma sake dawowa kan wannan tsohuwar sana'a tawa ta taki. Kuma tun daga lokacin da muka dawo wannan sana'a, alhamdulillahi, ba abin da muke gani sai ci gaba. Shine.
Adadin mutane nawa kuke tallafawa a ƙarƙashin wannan kamfani?
To, alal aƙalla akwai yara aƙalla sun kai guda 10 a ƙarƙashina yanzu haka, ko sama da haka ma.
Da wane kamfani kuke yi?
To, na farko dai akwai Rahamaniya Fertilizer, ni dilan su ne. Duk wanda akasari duk wanda suke biyan kaya a kamfanin Rahamaniya ta hannuna suke biya a wannan gida na Ɗantata.
Ya yanayin mu'amalar ku?
To, alhamdulillahi, gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Duk wanda muka yi mu'amala da shi ana yi cikin jin daɗi da walwala, bakin ƙoƙari kowa ana yi iya abin da bakin ƙoƙari muna yi iya abin da ya kamata mu yi don mu kyautata wa kwastomominmu.
Ya za ku kwatanta yanayin hada-hadar taki a wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, gaskiya ana hada-hada sosai yadda ya kamata. Yauwa, alhamdulillahi.
Me yake kawo muku koma baya?
To, ita rayuwa dama ai dole ne akwai ƙalubale da za ka fuskanta. Wannan kuma ƙa'ida ce ta rayuwa. Ko da wane lokaci za ka iya fuskantar ƙalubale kuma za ka iya jin daɗin rayuwa. To, alhamdulillahi, amma ƙalubale ba za a ce ba a rasawa ba.
Wane albishir kake da shi ga kwastomomin da ke na wannan dangane da nau'in takunan ku?
To, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Dukkan wanda yake kan sana'arsa, Allah ya taimake shi. Allah kuma ya taimake mu gabaki ɗaya. To, ina musu albishir da cewar insha Allahu za mu ci gaba da entertainment ɗinsu, za mu ci gaba da kula da duk wani kwastoma insha Allahu. Alhamdulillah.
Sako za ka ba manoma?
To, ina kira ga manoman ƙasanmu da su sai takin kamfanin Rahamaniya. Yawwa, shine.
To, ga wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da ku, ta wace hanya zai same ku, kamar address ko lambar waya da
To, nambar rumfata ita ce 459 a nan gidan Ɗantata. Akwai namban waya 070 34 97 67 28. Akwai 080 87 92 96 76. Wannan su ne nambobin wayata. Yawa.